Ya za ki je haka sai ba ta?
Neman ka zan je mana. Shiru kwana biyu babu kai babu labarin ka.
Kusan kullum sai na mafarkin cewar mun zan koma aure.
Na gode da jin wannan lafuzza naka mai daɗin sauraro.
Nakan yi kewarki a duk lokacin da na duba gefe na ban ganki ba.
Ina fata da burin kasancewar mu tare.
Amal, zuciyata na son baka kulawa.
Abin ƙaunata. A lokuta da dama ina lura da yawan kallon da kake min. Na rasa gane wane irin kallo kake min.
Wow! Har ka sa na ji wani sanyi yana ratsa zuciyata.
Fatabarakallah, wato Allah ya yi halitta a wajen nan. Masha Allah.
Zuciya da ruhi, zuciya da ruhi, zuciya da ruhi, zuciya da ruhi. Eh, so in ya kama zuciya to sai ya kama ruhi. Ashe akwai alaƙa zuciya da ruhi. Rabuwa da zafi cikin soyayya, so da rai yake ɗawainiya sai ya gigita rayuwa, damuwa ta yi ta ƙaruwa. Shin me ke faruwa? Me zai wa ruhi garkuwa? Zuciya ta bari damuwa. Zuciya, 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 ruhi, zuciya da ruhi, zuciya da ruhi, zuciya da ruhi. Shin me ke faruwa? Me ke sanya damuwa? Me ke
Na fahimci ba za mu daidaita da Sani a cikin gidan nan ba, domin baya ganin mutunci na. Zuciyata ba za ta jure karɓan ƙasƙanci daga gare sa ba.
Kin ga Maryam, Sani ƙaramin yaro ne, mai ƙanƙantar shekaru. Bai kamata a ce kina biye mishi kuna cece ku ce ba. Kai kuma Sani, ya kamata ka fahimci cewa Maryam fa matata ce. Tamkar antinka take, yadda zaka girmama ni, haka zaka ga girmama ta.
Ni fa yaya, ba so nake kana mun dogon surutu ba. So nake kawai ka ɗaukan mun haƙƙina akan marin da ta mun.
To yanzu me kake so na yi? Duk abin da ya faru laifinka ne. Domin a ce da baka mata rashin kunya ba, ai ba za ta mare ka ba.
Wato kana goyon bayan bare a kaina ko? Ni da nake jininka. To na gode.
Rufen baki, wani irin zancen rashin da'a za ka yi min? Da kai da ita babu babare a cikin ku. Dukkanku ina da hakkin gaya muku gaskiya. Duk wanda ya ba daidai ba zan gaya mishi. Abin da kai ba daidai ba ne, bai kamata a ce ka mata rashin kunya ba. Ka kiyaye ni. Sani, ina maka magana kana tafiya? Sani! Maryam! Maryam! Sani! Me haka? Abokina, ka ji matsalar da ke faruwa kenan. Gaba ɗaya hankali na a tashe yake. Na gagara gane yadda zan ɓullo wa lamarin nan.
Abokina, shawara zan baka guda ɗaya, ba guda biyu ba. Wannan lamarin wani rikitaccen lamari ne, amma sai ka yi hankali domin Sani ɗan uwanka ne kuma ƙaninka ne. While Maryam kuma matarka ce. So dole ne duk yadda za ka yi sai ka yi adalci wa ɓangarori guda biyu. Kada ka ɗauki ɗaya ka ƙyale ɗaya. Kar ka ware Maryam ka ƙyale Sani, kar ka ware Sani ka ƙyale Maryam. Dukan su biyun sai ka musu adalci.
Ina iya ƙoƙari na, amma ni abun kai, lamarin Sani ban da Sani, kai, la hawla wala quwwata.
Amma dai ina tunanin kamar akwai yarinta a tattare da Sani, kamar yadda na taɓa faɗa maka a baya.
Gaskiya hankali na a tashe yake matuƙa.
Sai haƙuri.
Allah dai kawo mafita kawai.
Maryam! Ke Maryam!
Wai kina ina ne ki fito munafuka Allah?
Sani, lafiya kake ƙwalla min kira haka?
Na yi ajiya a ɗakina, na zo na nema na rasa, kuma na san ke ce kika ɗauka.
Amma dai ka san bana shiga ɗakin ka aiko?
To wane ne a cikin gidan? Ke ce, ke ce kika ɗauka.
Wai Sani, me kake nufi da ni ne a cikin gidan nan?
Bari yaya Abdul ɗin ya dawo sai kin bar gidan nan, kuma ke ce kika ɗauka na sani.
Wannan halin da kake ya fara isa na, barin gaya ma gaskiya. Wannan ai rashin kunya ne. Dan me zaka ringa mata rashin kunya? Kai ne mata abin da ranka ke so. Zaman ka take ko zamana take a cikin gidan nan?
Yanzu ba laifi ne kenan na ajiye abu a gida na zo na tambaya?
Laifi ne, laifi ne. Ajiya ka bata ko ita kaɗai a cikin gidan da zaka ce ka aje abokanta ba ka zo ka mata rashin kunya? To bari ka ji in gaya ma gaskiya. Na rantse da girman Allah ka kama kanka. Idan ka ƙara yi mata rashin kunya zan ci zarafinka, zan ci mutuncinka a gidan nan, zan yi maka abin da baka taɓa tunanin zan maka ba, domin ba zan jure rashin kunya ba.
Yanzu ka fi fifita ta a kaina kenan.
Aka fahimta? Idan har ka fahimta to na fifita ta tunda baka da kunya.
Yau dole in bar gidan nan, bar gidan nan.
Kai?
Dole wai na bar gidan nan.
Ashe baka da kunya ana. Okay, to bar gidan. Bar gidan, ga gidan uban zaka je ka. Sai ka fita ka tafi gidan. Haba Sani, wai me kake nufi ne? Me kake nufi ɗaukan jaka zaka fita?
Barin gidan zan yi. In daina takura muku.
Haba Sani, wai me yasa ka canja ne? Me yasa gabaki ɗaya ka canza ɗabi'arka? Da ba haka kake ba. Kar ka manta. Abdul ɗinka ne fa. Kai Sanin Abdul tun daga yaranta. Kenan kana tunanin zaka iya tafiya ka bar ni yanzu. Ina so ka fahimci wani abu guda ɗaya. Ba wai ina fifita Maryam ba ne saboda kai. Babu yanda za a yi a ce na fi son Maryam a kanka. Kai jini na ne. Amma ka fahimci wani abu guda ɗaya. Maryam amana ce a hannunmu. Bai kamata a ce abin da kake kana ɓata mata ba. Ba zai yiwu a ce na kawo amanan yarinyar mutane gida ko muna cin mutuncinta ba. Ya kamata ka fahimci haka. Hakki ne a kaina, hakki ne a kanka. Amana ce a gurinmu. Mu kula da lafiyanta, mu kyautata mata, mu kuma faranta mata.
Na sani abin da nake ba daidai ba ne, amma ka sani kai za ka faranta mata ba ni ba. Ni ba zan iya faranta kowace mace a cikin gidan nan. Ni ba amfanin zamana a gidan nan. Dole sai na.
Wai Sani, me kake nufi ne haka?
Da Allah ya ka saka min jaka.
Sani? Sani! Sani! Me kake watsawa? Sa.
Gaskiya Aminu baka jin magana. To yanzu da ka ɗauko wannan kayan ina za ka je?
So nake na zo ɗakinka na zauna kafin na samu kuɗin mota na bar garin nan.
To ka je ina?
Duniya da faɗi, ai gurin zuwa ba zai min wahala ba.
Kaga malam, ba inda za ka je. Yan ɗaki za mu shiga da kai ka zauna ka huta. Idan ka huce sai mu je mu samu ya Abdul mu ba shi haƙuri.
Kamar ya na ba shi haƙuri, ni fa aka yi wa laifi.
Babu wani laifi da aka yi ma, kawai kai ne baka son gaskiya. To Aminu, tsoron ka nake ji da ba zan faɗa ma gaskiya ba?
Sani.
Na'am mama.
Me haka ka zo ka zauna kake cikin damuwa haka, me ya faru?
Mama bai dawo ba har yanzu.
Wa?
Eh, Abdul.
Dan ya Abdul bai dawo ba shikenan sai ka zauna ka hana ranka sukuni ka damu hakan nan? Me ya haka?
Ni mama bai dawo fa, yau kwanan shi ɗaya bai dawo ba mama.
To ai bikin abokinsa ake yi, ya tafi gurin abokanansa ko? Yana can suna sabgar su ta biki.
Kuma a ce bikin abokinsa mama har ya kwana ɗaya baya nan.
A'a. To wannan banda kai Sani. Saboda Allah sun tafi suna sabgar su ta abin nan dan dai shakuwa na wace irin shakuwa ce hakan nan.
Ya mama, sai na je na nemo shi.
Ina?
Duk inda yake sai na je na nemo shi.
Au, gidan abokin zaka tafi? Ikon Allah. Oh. To, Allah dai na gode maka da ka haɗa min kawunan su. Allah na gode maka da ka haɗa kan 'ya'yan nan nawa.
Umma.
Na'am.
Umma, wallahi ki jawo Sani kunne. Ki jawo kunne akan abubuwan da yake ni fa sun fara isa na. Ta yaya duk inda zan je a garin nan sai ringa bibiya ta iya takura min. Yana hana ni rawan gaban hantsi.
Ai ƙauna ce, ba wai shishigi yake maka ba. A'a. Son juna ne da ƙauna Da shakuwa da kuka yi.
Yauwa Umma, faɗa mai gaskiya. Bai san irin da zafin da raɗaɗin da nake ji ba in yi fita ya bar gida.
Allah ma zarfin baki da Allah. Wani zafi da daɗi kake a cikin zuciyanka? Wallahi san da nake maka yafi wanda kai kake min. Zafin da nake ji a cikin zuciyata da nake ji idan ban ganka ba yafi wanda kai kake ji.
Ai san da kake min ne yasa in naje gurin abokananka kake jin haushi na.
To.
Umma, dan Allah ki faɗa mar gaskiya, da ni da shi wa fi son wani?
Eh to, gaskiya ina ga duk kuna son junanku. Duk kuna son junanku.
Eh, na san duk muna son junanmu Umma, amma ki faɗa mar gaskiya, ni da shi wa fi son wani?
Mm.
Ai dole akwai wanda ya fi son wani, ko ba haka ba ne ba? Ki fa duba Umma, ko fa makaranta ya tafi a rana sai in je gun so biyu, so uku, so huɗu ma a rana, kawai dan in ga fuskar sa in ji daɗi.
Mm. Mm.
Hakan ba ƙauna ba ce?
To,
Ni ma san da nake maka ne yasa nake bin ka lungu da saƙo duk inda kake.
don haka ku haɗa kanku. Abdul, Sani, ku riƙe junanku amana. Kai wa ne, amma uba ne. An ce babban wa uba. Duk abin da yake so kai mishi, kai kuma duk biyayya da za a yi kai masa biyayya. Ka ji ko?
Amma,
Duk abin da ya tashi me baka masa? Ai uba ne kai. Allah ya muku albarka.
amma,
Allah ya daɗa haɗa kawunanku.
amma,
Ni ma ina alfahari da na samu ‘ya'ya irin ku masu jin ƙai, masu kula da yadda ake tare da ku, ba kwa sa ni cikin wani tashin hankali. Alhamdulillah, na gode wa Allah. Allah ya daɗa haɗa kawunan ku.
amma, amma, amma.
Kai ma ka bi shi sau da ƙafa. Ka ji ko?
Ta mama, muna alfahari da zama da ke mama.
Alhamdulillah.
Haba Sani, me yasa zaka rusa ƙwarin gwiwa da Umma take da shi a kanmu? Me ya faɗa ka canza rayuwarka lokaci guda? Haba.
Ba zan bari zumunci ya lalace ba. Zan bi ka duk inda.
Me za ka iya cewa a dangane da su?
Wai tunanin me kake ta yi haka ne?
Tunanin yaya Abdul nake. Na san iya can hankalinsa a tashi.
Kware kuwa, kamar yadda kai ma naka yake a tashe yanzu ba? Gaskiya nake faɗa maka, don jiya ko bacci baka iya yi ba. Sani, magana da gaskiya, kai da Abdul kun yi shakuwar da ba za ku iya taɓa yin rabuwa ba. Don haka a shawarce, ina so ku koma gida, ku ci gaba da zaman ku kamar yadda kuka saba. Sannan ka fita sabgan matarsa, babu ruwanka da ita.
Sani, lafiya kake min wanki a bakin ƙofar ɗakina? Magana fa nake maka kayi banza da ni.
Nan gidan ubana ne, ina da right ɗin da zan yi wanki a ko'ina.
In ka san mu ai a titi aka ɗauko mu. Sani, kamare ni?
An mare ki.
Kamare ni?
An mare ki ko za ki. Ni kika mara?
An mare ka.
Ni kika mara?
Na mare ka.
To yau za ki ga abin da zan miki a cikin gidan.
Ina jira in ga duk abin da za ka yi ka yi. Ina jiran ka a gidan nan.
Ya Abdul, ka ƙyale ni, ka ƙyale ni, ɗauran ga mai ka ƙyale ni, ka ƙyale ni.
Me haka? Sani, me kake? Ka ɗaura kamar
Ya ka mare ni? Tun da nake mahaifina da mahaifiyata ba su taɓa marina ba, amma ni ka mara yau akan mace.
Ka yi haƙuri. Ba a san zuciyata na mare ka ba.
Babu abin da za ka faɗa min, kana haka ne don ka ga Umma ba ta raye. Kuma ka fara nuna min bambanci don ka gane ba uwa ɗaya muke tare da kai.
Dala dakata! Ka yana mai irin wannan maganganun. Ka sa zuciya na yin zafi. Wa ya gaya ma Umma ba ita ce mahaifiyarmu? Ita ta haife mu. Ita ce mahaifiyarmu.
A da kenan, amma yanzu ka fara canja hakan daga cikin zuciyarka. Ka fara manta halaccin da ta yi ma.
Ka manta da irin ƙaunar da ta nuna ma duk da ba ita ta haife ka ba. Ba zan taɓa fahimtar ka ba. Idan kana son zumuncinmu ya ci gaba, sai dai ka zaɓa, ko ni ko matarka. Wallahi ba zan iya zama da wannan a cikin gidan nan ba.
Ku ya kuke so na yi ne? Ya kuke so na yi? Na kuke so sa raina ne? Kai ruhina ne, ke kuma zuciyata ce. Ta yaya zan iya rayuwa ba tare da guda ɗaya ba? Dole, dole sai da ku dukan ku zan iya rayuwa. Ya kamata ku fahimci haka.
Ana iya canza zuciya kuma a rayu, amma ruhi guda ɗaya ne ba a canza shi.
Dan haka
Don haka sai ka zaɓa, ga zuciya ga ruhi.
Zuciya da ruhi, zuciya da ruhi, zuciya da ruhi, zuciya da ruhi. Eh, so in ya kama zuciya to sai ya kama ruhi. Ashe akwai alaƙa zuciya da ruhi. Rabuwa da zafi cikin soyayya, so da rai yake ɗawainiya sai ya gigita rayuwa, damuwa ta yi ta ƙaruwa. Shin me ke faruwa? Me zai wa ruhi garkuwa? Zuciya ta barin damuwa. Ah. Zuciya, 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 ruhi, zuciya da ruhi, zuciya da ruhi, zuciya da ruhi.
Alkhairi gurin jama'a, al'umma suna ta faɗi. Hajiya Yohana Gerawa, mun zo mu gaishe ki.
Ga hajiya, ga hajiya.
Ga hajiya, ga hajiya.
Hajiya Safiya Gerawa.
Ga hajiya, ga hajiya.
Bango mai wuyar turewa.
Hajiya Safiya Gerawa.
Junan su fa sun yi damƙewa.
Hajiya